الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa, mun zo karau na biyu a cikin Al'ukudu Durriya a bisa karatun da Lawan Turayem ya gabatar na wannan Litinin da ya gabata. To shine a cikin maganganunsa cewa bambancin almajiran Shehu Tijjani da almajiran Ibnu Taimiyya, su almajiran Ibnu Taimiyya ba sa guluwi. To shine muka ɗauko wani babban guluwi da ba mu taba jin wani almajirin Shehu Tijjani ya yi ba. Shine muka ce to bari mu gaya wa duniya, shin ni ne ban gane guluwi nan ba, ko kuma dai shi Malam Turayim har yanzu bai san ma me ake nufi da guluwi ba? Don a cikin Al'ukudu Duriya sun ce Ibnu Taimiyya ya ga Allah. To ni kuma ina gani matuƙar kurewa na guluwi kenan a gurin nan. So bari idan kuka gani kuka ji sai mu yi ta'aliki.
Kullu hadithin la ya'rifu Ibnu Taymiyya fa laysa bi hadith. Wannan mubalaga ce, kaiwa makura ce. Malamai sukan ce duk hadisin da wane bai san shi ba, kai ba hadisi ba ne. Anya zai yi a ce hadisi ko wane bai san shi ba? Abinda wannan yake nunawa sanin shi wannan wane din da hadisi. To Ibn Taymiyya ya kai irin waɗannan mutane da ake gayawa haka. Walakin al ihadata, sai dai duk da haka Zahabi ya ce karaɗe komai da sani lillahi, wannan na Allah ne kadai. Da haka kar wani ya ce a nan mun ce Ibn Taymiyya ya san komai. A'a, Ibn Taymiyya bai san komai ba. Ibn Taymiyya ɗaya ne daga cikin bil'adama. Ubangiji kuma ya dunkule dukkanin bayi, ya ce wa ma utitu min ilmi illa qalila, ba mu ba ku komai na ilimi ba sai ɗan kaɗan. To kaga wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata 'yan uwa masu sauraro su rinka ganewa na bambanci tsakanin littafin Al'uqudud Durriya da kuma littafin Jawahirul Ma'ani, da kuma almajiran Ibn Taymiyya da almajiran Shehu Tijjani. Almajiran Ibn Taymiyya ba sa guluwi, ba sa cewa ma'asumi ne, ba sa cewa baya kuskure, kuma in ta bayyana Ibn Taymiyya ya kuskure ba sa bin sa akan kuskurensa, sai dai
To, ‘yan uwa, kun ji bayanin Ashak Malam Lawan Triumph. Ya ce wannan shine bambancin Jawahirul Ma'ani da Al'ukudu Durriya. Wannan shine bambancin almajiran Ibnu Taimiyya da Shehu Tijjani. Almajiran Ibnu Taimiyya ba sa guluwi. Kai, wani abu yana bani mamaki. Wato mutum rashin tsoron Allahnsa ya kai ga haka. Kai baka karanta littafin ɗin nan gaba ɗayansa ciki da bai ba. Eh? Amma kakan faɗi magana a yanke ka zauna. Kwana biyu da ya wuce mun kawo maganganu na guluwi wanda har suka ce Ibnu Taimiyya ya fi annabawa, ya fi annabi. Kuma ya ce suka ce su almajirai Ibnu Taimiyya ba su cewa Ibnu Taimiyya ma'asumi ba, shi mutum ne kamar kowa, saboda haka zai iya yi laifi. Kuma a gaba kaɗan aka ce Ibnu Taimiyya ma'asumi ne, Ibnu Taimiyya bai ya laifi. Wancan a karatunmu wancan dukkan mun kawo wannan bayanan. Yau kuma wata guluwi ne mai girma a cikin Al'ukudu Duriya na ɗauko, kuma ban ga wani guluwi da ya kai wannan ba. Shine cewa a cikin Al'ukudu Duriya shafi na 370, kuma nawa littafin da naku da kuke karantawa duk juzu'insu ɗaya ne, ma'ana bugu ɗaya ne. So malamin nan yake cewa wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu wa shahadta mabuban bi ainil basirati. Wa shahadta, eh? Wa ayanta mawjudan, Ibnu Taymiyya, kaga wani samamme, ta'alat sifatuhu, wanda siffofinsa sun ɗaukaka, ma'ana wannan siffofin Ubangiji maɗaukaki. To kai Ibnu Taimiyya ka gani da idonka, ka ga Allah da idonka, Ibnu Taimiyya. To don girman Allah, wani guluwi ne a duniya ya fi wannan?
Wane guluwi ne a duniya ya kai wannan? A ce Ibnu Taimiyya ya ga Allah. Wa shahata mabuban bi aini basiratin. Wa shahadta mahabuban, kaga masoyi, bi aini basiratin, da idon basiran nan kaga masoyi, kaga masoyi. Ma'ana kaga Allah da idonka na basira, da idonka nan kuru-kuru haka kaga Allah. Sannan kuma ka zo ka ce mana bambancin al'ukudu durriya da Jawahirul Ma'ani. To a ina a cikin Jawahiru aka ce Shehu Tijani ya ga Allah? A ina a cikin Jawahirul Ma'ani aka faɗi wannan zancen? A ina almajiran Shehu Tijani suka ce Shehu Tijani ya ga Allah? To amma gashi a cikin Al'ukudu Durriya da ka sarkaka shi kace shine bambancin Al'ukudu Durriya da Jawahirul Ma'ani. To a cikin Al'ukudu Durriya shafi na 370 aka ce wa ayanta maujudan ta'ala sifatuhu. Wa ayanta maujudan, Ibnu Taymiyya, ka ga samamme, Ubangiji samamme, alwujudu lillahi. Ka ga samamme wanda ta'ala sifatuhu, sifofinsa sun ɗaukaka, sifofin Allah maɗaukaki sarkakakku. To kai Ibnu Taymiyya ka gani da idonka. Wa shahatta mahabuban, ka ga masoyi bi aini basiratin, da idonka na basiran nan. Wanda ya fa a akidar Ibnu Taymiyya, a akidan Salafawa, a akidan Wahabiyawa, a akidan Izala, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ma bai ga Allah ba. A akidarsu shi ma bai ga Allah ba. Annabi Muhammadu ma a suka karya ne suka ce Annabi Muhammadu bai ga Allah ba. Amma gashi Ibnu Taimiyya suka ce ya ga Allah. Kuma wannan zancen fa Ibnu Taimiyya shi ma ya tabbatar. Ibnu Taimiyya shi ma ya tabbatar yana ganin Allah din. Ya ga Allah din. Ibnu Taimiyya shi ma ya tabbatar ya ga Allah. Kafin mu je zuwa na Allah din, Ibnu Taimiyya ya ce a cikin Madarijus Salikina, ba irin na Dr. Jaki ba da ya ce Madarijus Salihina. To a cikin Madarijus Salikina, Ibnul Qayyim Jauzi yana cewa Ibnu Taimiyya ya ga Lauhul Mahfuzu. Tukunnan mu fara da Lauhul Mahfuzu kafin mu je wajen Allah din. Ibnu Taimiyya ya ce wannan yaƙi da za a yi tsakanin Tatar da Musulmai, ya ce su za su yi galaba, su za su yi rinjaye. Eh? Saboda haka su za su yi rinjaye. Saboda haka ya yi taransuwa, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, su za su yi galaba akan wannan abu, su za su yi galaba. Suka ce kul insha Allahu, ka ce insha Allah mana. Ibnu Taymiyya, kai ba Allah ba, annabi ba kun ce bai san gaibu ba. To amma kana taran sai ransa cewa za a samu galaba, ku za ku yi nasara. Kul insha Allah. Ya ce insha Allah ta haƙiƙan la ta'alikan, don dole ma Allah zai ba wani insha Allah. Daga ƙarshe ce kai la tuksiru alayya, kada ku dame ni. Inna Allah ta'ala kataba fil lawhul mahfuz, Allah ya rubuta wannan maganan da nake faɗa a Lauhul Mahfuz. A ina ya ga wannan zancen Ibnu Taymiyya? A Lauhul Mahfuz ya gani. Ku ce wannan duk ba guluwi ba ne. Wannan maganan fa karka ce wani ƙaramin almajiri ya kawo fa, Ibnul Qayyim ne ya kawo a cikin Madarijus Salikina cewa Ibnu Taymiyya da bakinsa ya faɗa yana kallon Lauhul Mahfuz. Malam Lawan, Malam Lawan, ina yi maka kashadi. Amma wanda bai ji bari ba, Mu je zuwa. To yanzu wannan lawan ka zo ka cewa mutane wannan shine bambancin al'uqudu durriya da Jawahirul Ma'ani, wannan shine bambancin almajiran Shehu Tijjani da almajiran Ibnu Taymiyya. Akwai sinannun mutane kafirai mushrikai irin almajiran Ibnu Taymiyya. Yanzu Ibnu Taymiyya shi da bakinsa ya faɗa yana kallon Lauhul Mahfuzu, sannan almajirinsa Ibnul Qayyim shi ya kawo. Kai kuma ka ce almajiran Ibnu Taymiyya ba sa guluwi. Wane guluwi ne ya fi wannan? A cikin nusuhan da nake da shi, shi da kansa sai da ya ce kai malamai suna kai abuna, almajirai suna kai shehinansu inda Allah bai kai su ba. Ya ce wannan maganan karya ne. A ina Ibnu Taymiyya ya ga? Wato yana so ya ce ya ga lau a sharhan sai da ya kawo wannan maganan wani malami. To mu dawo, na ce muku Ibnu Taymiyya ma ya furta cewa yana ganin Allah ɗin. Don wanda bai ga Allah ba, ba zai faɗi wannan maganan ba. Don maganan da ya faɗa ba nassin Qur'ani, ba nassin hadisi akai, shi ya faɗa. To in ba ya ga Allah ba, ya za a yi haka? Ibnu Taymiyya ya ce saboda nauyin Ubangiji da ya zauna akan al'arshi yana kikikiu kikikiu kiu kiu kikiu kiu, kamar sabon siddi idan aka ɗaura wa rakumi ko aka ɗaura wa doki. Sabon siddi in an ɗaura, to zaka je yana kiu kikiu kiu kikikiu kiu haka. Nauyin Ubangiji da ya zauna akan al'arshi, to haka al'arshin yake girgiza, yana kara saboda nauyin Ubangiji. To tambaya, ina aya akan wannan magana? Ina hadisi akan wannan magana? To kaga Ibnu Taymiyya gani yayi, ya ga da idonsa cewa da mala'iku guda takwas da suke ɗauke da al'arshi, da Allah ya zauna akan al'arshi, to saboda nauyin Ubangiji al'arshin yana kikiwu kikiwu kikikiwu kiwu kiwu kikiwu. Kai, ban taba gani mushrikai irin wayannan ba. Amma wai mutum saboda rashin kunya ka fito ka ce wa mutane mushrikai. Yanzu wannan magana Ibnu Taymiyya ne fa. Shi yasa har yanzu fa ban damko Ibnu Taymiyya ba fa, ina kan almajiran Ibnu Taymiyya ne tukunnan. Sai ran da ka haura kan Shehu Tijjani, a nan zan nuna wa duniya babu tantirin kafiri duk duniya irin Ibnu Taymiyya. Yanzu ko wannan magana ba kafirci ba ne? Kame da Allah jiki, kame da Allah ganga, kame da Allah yana da nauyi, kame da Allah zama. Ba inda wani malami a duniya ya fassara sahaba, wani sahabi da ya fassara a duniya istiwa'i zama ne dandam. Duk duniya ba wani sahabi da ya taba. Manzo Allah bai taba fassara istiwa'i da zama ba, bai taba fassarawa ba. Amma kuka ce bi zatihi, da zatinsa ya zauna. Wannan kuma kari ne, wannan kuma guluwi ne, wannan guluwi ne. Wanda hatta Albani ya tabbatar kalman bi zatihi aw yadihi hakikiyun, ya ce wannan kalman babu shi a nassin Qur'ani, babu shi a hadisi, babu a bakin sahabbai. Ibnu Albani da kansa ya tabbatar da haka, ya ce wannan kari ce kawai, wannan babu inda aka taba samun bizati. Na biyu inda na tabbatar Ibnu Taymiyya ya ce yana ganin Allah, ya ce da yana fassara hadisin inna Allah yanzilu ila sama'i, Allah zai sauko zuwa ga saman duniya lailatun nisfu sha'aban, na wannan hadisi na daren lailatun nisfu sha'aban, ya ce sauko wanda Allah yake yi lokacin yana magana kuwa sai ya gwada saukowar Ubangiji din, ya ce ka nuzuli haza, kamar yadda na sauka a darajar mimbari, a step na mimbari, ya ce to haka Allah yake saukowa daga sama. Kaga in ya tashi hawa ma haka zai hau tap tap tap, inda zaka san zaka hau upsiya, haka Allah yake haurowa, kuma haka Allah yake saukowa, in ji Ibnu Taymiyya. To wannan kalmar ma a ina ya samo ta? Ba nassin Alkur'ani akan wannan, ba hadisi akan wannan. To kaga Ibnu Taymiyya ya tabbatar cewa yana ganin Allah. Kaga wanda ya faɗi cewa Ibnu Taymiyya ya ga Allah bai yi karya ba. A ina ya samo? A bakin Ibnu Taymiyya. Shi yasa ya ce Wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu. Ibnu Taymiyya, kaga samamme Ubangiji wanda ta'ala sifatuhu, siffofinsa sun ɗaukaka. Wannan siffofin Ubangiji maɗaukaki, to kai ka je ka gani da idonka kuru-kuru. Wa shahata mabuban bi aini basiratin, kaga masoyi da wannan idon naka. To yanzu kai ɗan tramol, in dai mutum ba tramol ya sha ba, ya za a yi ya ce babu guluwi a cikin Al'ukudu Durriya? In dai ba mutum tramol ya sha ba, ya zai yi ya ce almajiran Ibnu Taimiyya ba sa guluwi? Kai, ni na dawo ma wancan sunan da gaske ne tramol ɗin nan. Ba trayon ba ne, tramol ɗin ne da gaske. Don yanzu ba zan yi maka uzurin cewa baka karanta gaba ɗaya ba. Saboda haka in dai ba wanda ya sha tramol ba ne, ba mutumin da zai hada Jawahirul Ma'ani da Al'ukudu Durriya. Don kafircin da yake cikin Al'ukudu Durriya ba zai baya lissafuwa, ba zai gano ba. To saboda haka abin da nake so ka fahimta, duk duniya ina kalubalanta a kawo min almajirin Ibnu Taimiyya guda ɗaya cikakken ahlu sunna. To malamin ma bai zama ahlu sunna ba, ya za yi almajirin sa zama ahlu sunna? Ya ce ya ga Lauhul Mahfuzu, ya ce Allah yana saukowa daga sama kamar yadda nake sauka a mimbari. Ya ce Allah saboda nauyinsa da ya zauna a kan al'arshi, al'arshi tana girgiza, tana kikiu kikiu kikiu, kamar in an ɗaura sabon siddi akan rakumi. To in ba ya ga Allah ba, ya za a yi ya siffanta har da cewa ma kamar sabon siddi aka in an ɗaura akan rakumi? Saboda sabon siddi in aka ɗaura shi akan rakumi, to saboda igiyar sabo ne, ɗaurin sabo ne, to zai yi kikiwu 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 kafin ya yi laushi ya daina. Ya ce haka al'arshi ta fara yi. To wa ya gaya masa? A ina ya gano wannan zancen? Shi ya gano da idonsa. To mu dawo a akidar su fa, manzan Allah ma Ibnu Taimiyya bai yadda ya ga Allah ba. Duk salafawan duniya, duk almajiran Ibnu Taimiyya ba su yadda Ibnu Taimiyya ya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah ba. Shehul Islam wa Sa'adatul Anam Shehu Ibrahim a cikin diwani shi kuma ya saba zancen. Ku da kuka ce Ibnu Taimiyya ya ga Allah, shi kuma masoyin Annabi na gasken na hakikan cewa ya yi Annabi ya ga Allah. Ra'a rabbahu hakan bi ainin wa suratin wa kullu siwa haza wara'a wara'i. Wasallam ra'a rabbahu, ya ga ubangijinsa hakan da gaske ya ga Ubangiji. Ra'a rabbahu hakan bi ainin, da idanuwansa, wa suratin, da suransa. Karkace a mafarki, karkace a ruhi, a'a, da idonsa da zatinsa ya ga Ubangiji. In ji waye? In ji Shehu Ibrahim Inyas wa Sa'adatul Anam. Taraka ruqiyan mustahilan li ghairihi dana fatadalla nila khaira hibai. Ra'a rabbahu hakan bi ainin wa suratin wa kullu siwa haza wara'a wara'i. Nabiyun atana shafi'an za sakinatin rahiman aziman za hudan wa wala'i. Rasulun, shi annabi ne, shi manzo ne, aminun kuma amintacce, amintacce, ajmalun nasi suratin, ya fi kowa kyan sura Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa akmaluhum fi shiddatin wa rahayi. Saboda haka tara karukiyan manzon Allah ya hauhawa, hauhawan da mustahilan ligairihi, ya koru ga wani Annabi Muhammadu.
Ma'ana Isra'i da Mi'iraji da yayi, da ya tafi inda ya tafi, ba wani mahalukin da ya tafi. Sai ya ce da na fata dalla ni la khaira hibai. Dana aka kusantar da shi, fata dalla aka sake kusantar da Annabi Muhammadu. To yanzu idan ka ce min ina dalilin Shehu Ibrahim Inyas, kaga yadda zan yi maka da ayoyi da hadisai. Da na fata dalla, ba Allah ne ya faɗa ba? Fakana kaba kausaini au adna, in ji Allah, Suratul Najmi. Dana, Allah ya ce muka kusantar da Annabi Muhammadu, fata dalla muka sake kusantar da shi, fakana, hatta sai da Allah ya kwatanta irin kusancin, fakana kaba kausaini. Sai kai daga ƙarshen Allah ce au adina, ko mafi kusa, yadda na kusanto da Annabi Muhammadu ga zati na, to kamar kori da bakanta. Kai au adina, Allah ya ce ko shi kai mafi kusa da haka. Shi yasa kullum ina cewa a ce ma korin gaba ɗayanta sawanta bata wuce hakan nan ba. To amma Allah ya sake cewa kai au adina, ko mafi kusa da haka yadda na kusanto da Annabi Muhammadu. To ya za a yi ba zai ga Allah ba? Eh? Sannan idan ka zo hadisai an samu saɓani. Nana Aisha ta ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba. Ibnu Abbas, hibarul umma, shi kuma ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah. To kaga yanzu ko a nan Shehu Ibrahim aya da sunnan manzon Allah yana da dalili. Amma idan ka isa ba ka yi ba trayom. Duk duniya ina kalubalantar almajiran Ibnu Taimiyya, a gaya min inda Ibnu Taimiyya ya ga Allah. A gaya min, duk duniya ina kalubalantar ku. Kafirai, mushrikai, mutanen banza. A ina? Amma gashi nan ba ku yadda annabi ma ya ga Allah ba. Amma mu mun yadda Annabi Muhammadu ya ga Allah da nassin Alkur'ani da sunnan Annabi Muhammadu. Ibnu Abbas da aka tambaye shi na cewa ra'ahu, ra'ahu, ya gan shi, ya gan shi, hatta numfashinsa ya ɗauke. Sahabbai suka ce, ya za a za ka kace haka Ibnu Abbas? Ya ce, to ina tambayan ku duk sahabban manzan Allah, kuna so ku ce min Annabi Musa matsayin Annabi Muhammadu darajansa daidai da Annabi Musa kenan? To in haka ne, ya ce me bambancin Annabi Muhammadu da Annabi Musa? Da Allah ya ce wa Annabi Musa kala lan tarani, shine kuke so ku daidaita Annabi Muhammadu da Annabi Musa? Wannan ba Habibullahi ne, shine afdalul khalqi alal itlaki. A ce kuma bai ga Allah bai ce to me bambancin? Saboda haka duk abin da za ka tambaye mu a cikin Jawahirul Ma'ani, muna da nassi, muna da hadisai, muna da bayanai. Kawai abin da yake akwai ba wannan ɓangaren ku ba ne. Shi yasa ni ba na ma maganar Jawahirul Ma'ani. Na bar Jawahirul Ma'ani a hannun Sayyidi Abbas Sadauki ya dinga gwara maka kai. Amma ni shi yasa na ɗauki wannan ɓangaren. Saboda haka a duk duniya a fito a gaya min inda Ibnu Taimiyya ya ga Allah. Saboda haka kuma Ibnu Taimiyan da ya ce yana kallon Lauhul Mahfuzu ba tantirin makaryaci ba ne? Da ya ce Allah yana saukowa daga sama ka nuzuli haza, wannan ba kafirci ba ne? Kefero kirri munafik baraba la ilaha illallah. Wande an baraba ya kullu hangal doru zai. Munafuka, mushrika, kirriya kam kirri ga indo ayan kama ala samilan zubcin huwe futu kala mimbar nyen zumgina kai duguljin. Saboda haka wallahi tallahi ina gayawa a duk duniya ba almajirin Ibnu Taimiyya ƙwaya ɗaya Ahlus Sunna. Shi ma Ibnu Taimiyya din ba in annabi yayi gabar, shi yayi yamma, ba abin da ya hada su, ba abin da ya hada su. Saboda haka in dai ya yadda shi Ahlus Sunna ne, ba zai ce ba zai dangana wa Allah jiki ba.
Mujassimi, mutumin da ya ce wuta ma yana karewa. Mutumin da ya ce kai al'arshi din ma fa al'arshi yana ya ce al'arshi shi ma ba a san mafaranta ba. Da aka kure Ibnu Taymiyya akan maganan cewa Allah ya daidaito akan al'arshi, sai da yana ya ce to ai shi ma al'arshi din dawwamammiya ce. A tun da malamai sun so sun kafurta shi akan wannan maganan da ya yi. Kafin ni in kafurta shi, ba ni na kafurta, malaman duniya sun kafurta Ibnu Taymiyya. Hatta almajiransa dewa daga baya sun barranta da shi, sun wasa masa akidarsa, irin su Zahabi. Saboda haka to ina challenge. Saboda haka mutane ku fahimci abin da ake nufi. Wannan shine ƙarshen zancenmu. Idan babu shi to ku je ku yi challenge mana, ku ce wannan magana babu shi a Jawahirul a cikin Al'uqudu Durriya. Ai magana ce mai sauƙi. A in kariya na faɗa ba akan a duniya nake maganan nan ba. Kuma Al'uqudu Durriya yanzu wani almajiri ne ba shi da shi? Saboda haka ku dawo daga wannan kafircin da kuke yi. Ku dawo daga wannan kafircin da kuke yi. In ka ji haushi na, ba haushi na zaka je ka ji ba. A'a, maganan da na faɗan nan an faɗa a cikin Al'uqudu Durriya ko ba a faɗa ba? In ba a faɗa ba, kai maka je ka sake muranka ka faɗa a duniya cewa karya na yi, babu wa ayanta maujudan ta'ala sifatuhu. Ko ka ce a karya na yi wa Ibnu Taimiyya, ba inda ya ce ka nuzuli haza, ni kuma in ɗauka in kawo maka. Ko kuma ba inda ya ce al'arshi tana kikiu kikiu. Ai shine abin da za ka yi. Saboda haka yan uwa, wannan shine ƙarshen topic ɗin. Kuma insha Allah ta'ala za mu bibiye shi, duk inda ya motsa za mu motsa. Saboda haka wannan shine ƙarshen jawabinmu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق القدر العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.